Na yau ranar Litinin 4 ga watan Satumba. A babin rahotanni za a ji cewa ruwan sama kamar da bakin kwarya ya yi sanadin mutuwar mutane huɗu a jihar Kebbi, baya ga gidaje da dama da ya lalata. Kamar kowace ranar Litini da hantsi, yau ma muna tafa da shirin Zauren Matasa wanda Nasiru Adamu El-Hikaya ke gabatarwa. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Ga labaran, mai karantawa Hawa Sharif. A yau Litinin ake sa ran shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin zai tattauna da shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan a ƙoƙarin da Turkiyya da Majalisar Ɗinkin Duniya ke yi na sake farfado da yarjejeniyar da za ta amince a fita da hatsi daga tashar ruwan Ukraine. Ganawar da za a yi a Sochi ta biyo bayan tattaunawa ne tsakanin ministan harkokin wajen Rasha da na Turkiyya a makon jiya, bayan da ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce ya ba Turkiyya jerin bukatun Rasha domin sake ƙoƙarin da ake yi game da fitar da hatsi a kogin Bahar Aswad. A watan Yuli ne Rasha ta fice daga yarjejeniyar, inda ta yi korafin cewa ba a mutunta wata yarjejeniya da aka yi a lokaci guda ba da ta yi alkawarin cire duk wani tasgaro ga fita da abinci da takin zamani daga Rasha. A yau Litinin ma'aikatar tsaron Rasha ta ce dakarunta sun lalata ƙananan jiragen ruwan Ukraine masu tsananin gudu guda huɗu a wani ɓangaren arewa maso yamma na kogin Bahar Aswad. A wani saƙon wato kafar Telegram, ma'aikatar ta Rasha ta ce jiragen ruwan na ɗauke ne da dakarun Ukraine akan hanyarsu da suka dosa zuwa gabar ruwan Crimea. A jiya Lahadi babban wato dubban masu zanga-zanga a Nijar sun gudanar da gangami a ranar ta uku a jere, suna kira ga ƙasar Faransa, wadda ta yi wa ƙasar mulkin mallaka a baya, da ta janye dakaranta daga ƙasar, kamar yadda sojojin da suka yi juyin mulkin a watan Yuli suka nema. "Allah wadan Faransa, Faransa ki fice kawai," abin da masu zanga-zanga suka riƙa faɗa kenan a waƙe-waƙen da suka riƙa rerawa da aka riƙa yi a wurare daban-daban na zanga-zangar a birnin Yamai tun bayan juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yuli. A ranar Juma'a jagororin mulkin sojin na Nijar sun riƙa jefawa Faransa kausasan maganganu, inda suka zarge ta da tsuma baki cikin abin da bai shafe ta ba da goyon bayan harbararren shugaban ƙasar. Tun a lokacin ne dubban mutane suka riƙa shiga zanga-zangar a wani tale-tale da ke kusa da cibiyar sojojin ƙasar ta Nijar, inda sojojin Faransa suke da sansani. Dangantaka ta yi tsami ne tsakanin Faransan, wanda ta yi wa ƙasar mulkin mallaka kuma aboki tafiyar ta a yaƙin da take yi da masu ikirarin jihadi, sakamakon yadda Faransan ta tsaya a bayan hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. A ranar 3 ga watan Agusta ne gwamnatin sojin ta bayyana janyewa daga yarjejeniyar hulɗar soji da Faransa da ke da kimanin sojoji 1,500 a ƙasar ta Nijar. A jiya Lahadi kafofin yada labaran Iran sun rawaito cewa wasu Iraniyawa mata biyu 'yan jarida za su shafa watanni 2 a gidan kaso a matsayin wani ɓangare na ɗaurin shekaru 3 bisa laifin haɗin baki. Lauyansu Amir Raisian ya shaida mujallar da ake bugawa a kullum ta Ham Milhan cewa a ƙarƙashin hukuncin, Naijin Bakreni da Elnaz Muhammadi za su yi zaman kashe 1 bisa 4 na wa'adinsu ko kuma ƙasa da wata guda a gidan kurkuku. Lauyan nasu ya kara da cewa za su yi sauran wa'adin na sama da shekaru 5 ƙarƙashin tsarin je gyara halinka, inda a tsakani za a buƙace su da ɗaukar darasin gyaran hali kuma za a haramta musu ficewa daga ƙasar. Raisiyan dai bai ƙara haske ba akan ko za a iya ɗaukaka ƙara game da hukuncin, bai kuma bayar da wani cikakken bayani kan laifin da suka aikata ba. Tun a watan Satumba shekara ta 2022 ne aka ɗaura 'yar uwar Muhammadi Elahe, wato wadda take aiki da jaridar ta Ham Milhan, bayan da ta ba da rahoto kan jana'izar Mahsa Amini mai shekara 22 da ta mutu a hannun 'yan sanda. Mutuwar Mahsa Amini, 'yar kabilar Kurdawar Iran, a ranar 16 ga watan Satumba shekara ta 2022 ta afku ne bayan da 'yan sanda suka kama ta bisa zargin keta dokar sa fitara ta tsarin musulunci a ƙasar, lamarin da ya janyo zanga-zangar tsawon watanni a faɗin ƙasar.
To a gaida Hawa Sharif, kafin mu kawo muku kashi na biyu na labaran duniya, bari mu kawo muku rahotonmu wanda zai kai mu jihar Kebbin Najeriya, inda ruwan sama kamar da bakin kwarya ya hallaka mutane huɗu baya ga gidaje da dama da ya kuma lalata. Muhammad Nasir, gare ka.
Duk da yake an soma samun ruwan sama a daminar wannan shekara makare a wasu jihohin arewacin Najeriya, bayan da ruwan suka sauka, jama'ar wasu yankuna sun soma yin hasara. Jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya na daga cikin jihohin da masu hasashen yanayi ke nuna ana samun ruwa masu ƙarfi da yawa, wasu lokuta har ma da kaiwa ga samun ambaliya. Hakan ya soma nunawa a fili a wannan shekara, domin wasu ruwan sama da aka yi masu ƙarfi da yawa sun yi sanadin mutuwar mutane huɗu da kuma ruguza gidaje masu tarin yawa a garin Ɗakin Gari da ke ƙaramar hukumar mulkin Suru a jihar ta Kebbi. Wani mutumin garin, Aminu Umar Ɗakin Gari, ya ce an jima ba a samu ganin irin waɗannan ruwan sama masu ƙarfi ba da yawa a yankin.
Ruwan sun taso ne daga ruwan sama da kuma ruwan daji waɗanda ke fitowa daga daji, wanda hanyar su ce su biyo ta nan cikin gari su sake komawa daji. So ruwan sai kasance sun zo da ƙarfin tsaya sosai. Duk wata magudanar ruwa, tsohon magudanar ruwa da ka sani, ba inda bata buɗe ba. Ruwa sun shiga gidajen mutane, wayansu mutane sanadiyar haka nan wasu wani dattijo a gina ta faɗa mishi, Allah ya karɓi abin shi. An sake samun wasu mutum biyu su ma, ɗayan wajen ceton wani yaro shi ma ya samu ya rayuwar shi ta salwanta. Sannan an samu ɗayan shi ma dai sanadiyar ruwan ya rasu. Sannan wani almajiri, mutum huɗu kenan waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu sanadiyar wannan ainihin barnar ruwa da aka samu a garin Ɗakin Gari.
Dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Suru Ɗakin Gari, Faruku Abubakar Mai Sudan, ya ce wannan ibtila'i ne kuma mahukunta na kan kai ɗauki ga waɗanda lamarin ya shafa.
Yanzu dai halin da ake ciki, ana ƙoƙarin yin taimako din, saboda mutanen gari sun iya abin da suke iya yi wajen ƙoƙarin kuɓutar da wasu waɗanda sun ka shiga cikin damuwa. Akwai ciyaman na local government da kuma sauran waɗanda suke hakimai nan wurin, sun tafi su dudduba abubuwan da kuma da yanayin da mutane suke.
To sai dai a cewar Aminu Ɗakin Gari, wannan matsalar ba sabuwa ba ce, kuma 'yan ba a yi wani abu cikin hanzari ba, ruwa za su iya tayar da garin na Ɗakin Gari baki ɗaya.
Saboda akwai wuraren maguda inda ruwa ke bi waɗanda suke magudanan ruwa na waɗanda matuƙar ba magance waɗannan matsalolin ba, ba a yi su ba, to gaskiya ruwa na iya tada Ɗakin Gari koyaushe. Saboda gaskiya an sha samun waɗannan matsalolin ruwa, don haka muna neman alfarma wurin gwamnati.
Shi kuwa ɗan majalisar ya ce ana kan ɗaukar matakai na shawo kan wannan matsalar da ke kawo ambaliya a garin.
Ana ɗaukan matakai. Shekarun baya an ɗauki matakai, an yi magudanan ruwa manya-manya waɗanda ake tsammanin kamar an gama da wannan matsalar. A gwamnatance an yi motoci manya-manya waɗanda ake tsammanin sun yi wannan. To amma kaga da yake abu ne na natural, ba za ka iya cewa lokaci guda gama an gama da al'amari ba, sai dai in ka kila damana ta zo irin wannan abu bai faru ba, sannan ka tabbatar da cewa wannan abu an kai ƙarshe.
Ko a farkon daminar wannan shekara, wato wata 2 da suka gabata, an samu iskar hadari wanda ya sanadin ruguzawa da kuma tayar da rufin gidaje kimanin 200 a garin Zauro. Haka ma duk a lokacin an samu mutuwar mutane uku sanadiyar tsawa a garin Alen Kwara da ke gundumar Lailaba a ƙaramar hukumar mulkin Argungu. Bisa ga yadda hukumar kula da hasashen yanayi ke yin hasashe akan yanayin da ke zuwa, musamman a lokacin damina, yin amfani da bayanan da hukumar ke bayarwa tare da ɗaukar matakan kariya kan iya taimakawa wajen kawo sauƙi idan matsala ta zo. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Kebbi a Najeriya.
To a gaida Muhammad, yanzu kuma ga Hawa Sharif da kashi na biyu na labaran duniya.
Gwamnatin Bangladesh ta ce wata wasiƙa da fitattun mutane sama da 170 a duniya suka rattaba masu hannu suna bayyana damuwarsu akan mutumin da ya ƙirƙiro tsarin samar da ƙananan basussuka domin sana'o'i ya kuma samu lambar yabo ta Nobel, Muhammad Yusuf, a matsayin wani katsalanda daga waje da ba a buƙatar shi. Wasiƙa ta yi Allah wadai da abin da waɗanda suka sa mata hannu suka bayyana da ci gaba da cin zarafi a shari'ar Yunus, inda suka yi kiran da a dakatar da shari'ar da ake masa a halin yanzu. Shugabannin duniyar da suka wato da suke kiran kawo ƙarshen musgunawa Muhammad Yunus ɗin sun hada da tsohon shugaban Amurka Barack Obama da tsohon sakatariyar gwamnatin Amurka Hillary Clinton da tsohon sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Ban Ki-moon da fitattu a ɓangaren shaƙatawa, zababbun jami'ai, 'yan kasuwa da shugabannin ƙungiyoyin farar hula da sauransu. Wasiƙar da aka aike ta zuwa ga Prime Minister Sheikh Hasina an buga ta a majalisar New York Times ta ranar Alhamis a cikakken shafi guda, inda ta bayyana damuwa game da barazana ga demokuraɗiyya da haƙƙin ɗan adam a Bangladesh a lokacin da babban zaɓen ƙasar ke tafi a watan Janairu. Wata cibiyar tafiya da ke Khartoum Wata cibiyar lafiya da ke Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan, ta shaidawa kamfanin dillancin labaran AP cewa wani bam da ya faɗa kan gidajen mutane ya kashe mutum biyar, kwana guda bayan da wani harin makami ta sama ya kashe akalla mutane 20 a garin da ke yankin kudanci. Mazauna babban birnin da yaƙi ya kace-kace da shi sun sanar da cewa ko a jiya Lahadi garin ya sake gamuwa da ƙarar har-harar makaman atilare da rokoki da aka riƙa harbawa a wata na biyar da aka kwashe ana yaƙi tsakanin sojojin ƙasar da dakarun katta kwana. Wata sanarwa da ta fito daga wani kwamitin kare kai mai maƙwabtaka ta bayyana cewa ya zuwa yammacin ranar Asabar kimanin farar hula 20 ne suka rasa ransu. Kwamitin na daga cikin ƙungiyoyin sa kai da kan shirya zanga-zanga mara baya ga samar da demokuraɗiyya, wanda a halin yanzu ke taimakawa iyalai da yaƙin ya ritsa da su. Wata sanarwar da suka fitar ta wato tun da farko ta bayyana cewa daga cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su a baya-bayan nan hada yara ƙanana biyu. Suka kuma yi gargaɗin cewa akwai waɗanda lamarin ya shafa waɗanda ba a lissafo da su ba saboda gawawwakin su sun yi mummunan a fita kamannin su sakamakon kuna da suka yi.
Sabon shirin Zauren Matasa na VOA da ke kawo muku abubuwan da suke ciwo matasa tuwo a ƙwarya da hanyoyin da za a magance ƙalubalen da suka hada da yaƙi da jahilci, shan miyagun ƙwayoyi, bangar siyasa, har ma da masu shiga satar mutane. Ci gaba da zauren matasa a garin Ɗan Umaru mai albarkar matasa manoma da ke ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Kamar yadda muka yi bayani, matasa sun taru a zauren inda suka koka da cewa ga dai damuna ta riga ya ta kankama, amma miyagun iri sun hana shiga gonaki da ke nesa da gari. Matasan na buƙatar ɗauki daga hukumomi don karakan ya zama barazana ga samar da abinci, yayin da janye tallafin fetur ya jefa talakawa cikin kuncin rayuwa. Ra'ayin matasa na nuna ko dai ba za a samu yin noman yadda aka saba ba, to mutane su riƙa samu suna yin barci da ido biyu rufe. A makon jiya, Isa El Usman na bayani ne kan matsayin rashin jami'an tsaro a yankin da suke tunanin ko jami'an sun ƙaura ne zuwa wani waje. Matasan sun haɗa da Isa El Usman, Yahuza Gado, Isa Babangida Ɗan Umaru, Muhammad Bara'u da Umar Yakubu Fama.
A gaskiya tun lokacin da aka fara kawo ma Ɗan Umaru attack akai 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 akai, wallahi 'yan sandan nan gaba ɗaya da ka sani sun ka ruga da gudu, ba su dawo ba. Yanzu magana da nake maka, police station tamu ta Ɗan Umaru division ɗinmu babu plate ɗin 'yan sanda, babu abin ga na Najeriya gaba ɗaya sun ɗaya da komi. Har yanzu babu wani wanda an ka kawo a wurin. Gaskiya babu jami'an tsaro.
A to me ya faru? Jami'an tsaron ne suka ƙaura, ina suka koma to?
To jami'an tsaron nan gaskiya mu ba mu san inda suka koma ba, amma dai muna tunanin kamar ko suna biya ne, ko dai sun koma Birnin Kebbi ne, ko sun koma hita kwata ne lokacin gama riba, ba mu sani ba gaskiya. Amma dai ga yanzu babu jami'an tsaro gaskiya. Dama 'yan sanda ne an kawo ne kuma sun ka tsere sun ka ba mu.
Yahuza Gado, ko da yake Isa ya ce suka tsere, a suka tafi ne. Ai ba tserewa suka yi ba suka ai ba a ce jami'in tsaro ya tsere, ai ba magana. Yahuza Gado, duba mana shin yan siyasa me suke faɗa? Na san lokacin kamfen a kan ce ga abun da za a yi in an tafi majalisa ko shugaban, ko da ke ba ma zaɓen ƙananan hukumomi kan ba a ɗaukan su da wani muhimmanci ma yanzu, amma daga zaɓen 'yan majalisa, gwamna da sauransu, me ake faɗa?
To gaskiya Malam Nasiru, gaskiya garinmu yana ƙoƙari, yana ba da ƙoƙari sosai akan ɓangaren 'yan siyasa su zo su yi mana alƙawalla, amma Allah bai ba su ikon cika ba dai har yanzu. Domin akwai ma wannan gwamnatin wanda ya sauka har garinmu ya zo nan Ɗan Umaru da kanshi da sauran jami'an tsaro. Ya yi mana alƙawalin za a turo mana jami'an tsaro, amma har yanzu dai ba mu samu ganin su ba tukuna. Allah bai hukunta sun zo ba tukuna.
Eh, tsohon gwamna Atiku Bagudu kenan.
Yawa, ya zo Ɗan Umaru da kanshi nan makarantar bokon da ya gama dai ko kadangare bai laɓewa, to ya sa an gyara ta kan. To amma kuma isa ga a turo mana jami'an tsaron, ka yanzu ma ta kai matsayin ma idan ma lalura ta kama ta rashin lafiya malaman asibitin mu, to sai dai waɗanda Allah ya sa suka yi karatu gwargwado hali na nan gida su ne suke kulawa da mu, amma dai ba dai wani wanda zai fito daga ɓangaren ko wasa guba ko kuma riba, a'a, sai dai namu na gida su ne waɗanda Allah ya sa iyayensu suna nan suna tare da mu haka, to su ne suke dan kula da mu, amma dai ba dai wani a ce ya zo balle ma magana jami'in tsaro babu.
Isa Babangida, ya sauran garuruwan da ke zagaye da yankin kamar ita babbar kasuwar da ke Bena? Can lafiya kalau ko kuma iya kawai yankin Ɗan Umaru ne ke da wannan matsalar?
Wannan matsala Malam Nasir, ba ya ɗan Umaru ba ne, yana da gaskiya. Kamar da shi Umar ne maka bayani, ya shahi dukkan waɗanda yankuna da ka ja gaya maka, irin ɓangaren su Ayu da su ɓangaren Mai Rai da kuma nan ɗan Umaru da kuma wanda suke ɓangaren sun kurku shanaɗin ta kurku. Saboda duk mun yi boda da Zamfara ne dukkan su waɗanda da kai na gaya maka nan. Kuma ɓangaren kasuwanci kake magana, gaskiya komi ya yi ƙasa, komi. Yadda muka san muna fitar da kayan gona harko, gaskiya yanzu kan abin ya gagara haka. Kowa yanzu buƙata shi dai ya samu abin da ya ci ma cikin shi. Gaskiya.
Wato ba maganar a tara a ajiye, ko ma akwai tun da amfanin gona akwai kamar wake da ake ajiyewa saboda in wani abu ya taso a sayar a yi biyan bukatun yau da kullum.
Eh, ƙwarai. To wannan kan mana su babu wannan, saboda manyan gonaki mu duka barayin da sun hana mu je mu aikin su. Ba mu samun damar mu je mu aikace su, dole nan bakin gari ne mai babba gona ya dan yanka mu wani ya ce dan ci masu abin da ya ci. Haka muke. Sai dai mu kama junan mu yan kuya sai ka gyara ka dan samu abin da ka ci, amma nesa kan ya baye mu zuwa. In mun je nesan gaskiya ka ji na ga maka cewa lalle lalle ko dai ka dawo din, ko kuma a san lalle kana daba, ko kuma a dawo da kai an ɗauko an halbe ka.
Muhammad Bara'u, me kuke tunani in an sace mutanen nan, ina ake kai su ne?
To, gaskiya bisa da muke ganin in suka ɗauka, to Zamfara ne suke. Dajin su, dajin shine nan wanda yake a arewacin mu, kuma nan ne wanda yake daji sun kururu, duk wanda a ɗauka ka ji an ɗauke shi, to in za a karɓo shi dajin Zamfara za a ɗauko shi.
Wato dajin Zamfara shi ya fi zama a gagarumi ko su mai surkukin daji inda za a iya buya.
Eh, wannan dajin shi wato babu wanda yake ya kai daga gare shi sai kuma dajin Birnin Gwari. To amma dai aksari munan wanda ya fi dama mu dajin Zamfara. Kuma a cikin shi wannan suke wanda ke in za su fito cikin shi za su fito, cikin shi za su koma, in sun ɗauka ciki za su shi. Sun kai wato a matsalancin halin sun ka samu can abin da ma suka ɗauko, idan ma ka samu ɗan wurin da ka zo ka ɗan noma, to suka zo lokaci yayi Allah ya kai ka gabara, wallahi idan ka zo ka tara amfanin gonanka sai zo su kunna mashi wuta. An koro ka ba a samu sa'a kai aka kashe ba, sai su kunna ma abin wuta.
Abun ya zama ya ko da yake duk mugunta ce, amma wannan ai ya koma zalunci ma, ai ya koma rashin sani ya kamata.
Ai su ya wuce zalunci da zarar an ka ɗauki rawa me rage, wani zalunci ya rage. Idan aka zo neman ka ka samu Allah ya da kai ba a samu sa'a ka ba, to in an su amfanin gonan ka sai su kunna mashi wuta. Kin suna turo dabbobin su ci, to sun ga cewa a kai wannan bai fashi dabbobin su ba za su iya canza abubuwan nan ba, sai suna bi saboda wani bi ta kai da dare za ka je ka ɗauko ka samu ɗan abinci ka kullo ga buhu ka yo gida, to sai sun hakuka mu kunna mashi wuta, balantana ka je da daren ka ɗauko.
Wato da daddare ba matsala dai, ana iya shiga dajin babu barazana sosai.
A'a, ba matsala ba ne, shahada ne ka ganin kamar ya ta sauƙi saboda baya ganin ka ba ganin shi, kai ma duka dai za a kama dindine ne.
Eh, lalube ne, lalube cikin duhu kenan.
Yawwa, sai ka bi kai saboda ka san inda za ka bi, a in ka bi to ko da dai an doka ba a hangen ka saboda duhu ne. Sai dai su ma su yi a kwatance in Allah ba sa'a suka halba sun same ka, to in ba same ka ba ba su yi ganka ba. Amma da kaga suna iya hangen ka ko da kilomita 1 suna hangen ka.
Umar Yakubu, ba mu shawara, ya za a yi a samu maslahar wannan al'amarin ne?
To a Malam Nasiru, gaskiya alhamdulillah, shawaran da muke son mu ba gwamnati da kuma kawunan mu da ku 'yan jarida akalla shine don Allah irin waɗannan program din ba mu kaɗai ba, da zama na kowane lokaci akai akai ana bi saboda ana tuntuɓar mutane akan irin yanayin da suke ciki. Sannan abu na biyu shine ya zama na in an yi wannan program din ya zama an sa shi ga kafafen yaɗa labaran da gwamnati ko kuma in ce masu hannu da shuni za su iya jin irin hukumar da mutane suke zama cikinta don su kawo masu ɗauki su ɗauka. Kada su manta wannan ƙasar duka ta mu ci gaba ɗaya, kuma wani baya yi sai da wani. Abu na uku shine 'yan dokanmu da suke don duk waɗannan wuraren da nake gaya maka, 'yan dokar gaba ɗaya sun wace sun kamar yadda ka ji wanda ya yi magana ɗazu ya yi magana cewa sun gudu, haka ɗin da sun gudu saboda babu dalilin da za a yi deploying naka ga wuri sannan kuma daga baya ka zo ka tashi ka bar abu.
Eh, wato abin da muke faɗa Umar, ba za a ci sun gudu ba, sai dai ko sun bar wajen da ma'ana an ko an kaurar da su da irin wannan maganar.
Ok, to su jami'an tsaron idan suna saurare su yi haƙuri.
Mu gare mu abin da muka fahimta kamar sun gudu, amma tun da kalmar guduwan ba ta da daɗi, to sun bar wajen.
Ku dakata a nan matasa, makon gobe in Allah ya kai mu ma ɗora daga inda muka tsaya. A madadin matasan na garin Dan Umaru a ƙaramar hukumar Danko Wasagu da ke jihar Kebbi da kuma Muryar Amurka da ta ɗauki nauyin kawo muku shirin. Ni Nasiru Adamu El.